A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku yi cewar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ɗauki alwashin yaƙar ƙasashen Turai matuƙar suka shigo gonarsa. Sannan kuma za ku yi cewar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauki alwashin shiga birnin New York na ƙasar Amerika duk da barazanar kamu. Haka zalika, gwamnatin ƙasar Amerika tana ƙara matsawa gwamnatin Najeriya lamba akan cire shari'ar addinin Musulunci. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewar ƙasashen Turai na so su rusa yarjejeniyar da ake so a ƙulla tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda a ƙasar Amerika dai idan ba ku manta ba ita ce nan take yin yunƙuri wato wajen sasanta tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha, wanda a yanzu haka shirye-shirye sun fara nisa. Sai dai wato ƙasashen Turai masu tsatstsauran ra'ayi sun bayyana cewar ƙasar Ukraine kar ta sake ta yarda da wannan wato tattaunawar, ko kuma kar ta sake ta amince da wannan shirin na tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar Rasha, wanda ƙasar Ukraine dai za ta yi asarar wasu yankuna, wanda ƙasar Rasha ta bayyana cewar ba za ta haƙura da wasu yankuna da ta ƙwace na ƙasar Ukraine ba, wanda ƙasashen Turai a yanzu haka suke matsawa ƙasar Ukraine akan cewar kar ta amince da wannan shirin na zaman lafiya. Sai dai wato ƙasar Rashan ta mayar musu da martani, inda shugaban ƙasar Rashan Vladimir Putin ya ce matuƙar ƙasashen Turai suka yi yunƙurin wato shigowa gonarsa, ko kuma suka yi yunƙurin ɗaukar mataki akan wannan sasanci da ake nema a yi tsakanin ƙasar Ukraine ɗin da ƙasar Rasha, to tabbas idan ƙasashen Turai sun shirya yaƙar ƙasar Rasha ne, to tabbas ita ma ƙasar Rasha ta shirya. Wanda shugaban ƙasar Rashan ya bayyana cewar ƙasarsa ba ta buƙatar yaƙi kuma shi kansa baya son yaƙi, amma matuƙar ƙasashen Turai suka shirya yaƙi da ƙasar Rasha, to tabbas ƙasar Rashan ma ta shirya domin yaƙar waɗannan ƙasashen Turan, wanda a ƙasar Amerika dai tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ake yi tsakanin ƙasar Rashan da kuma ƙasar Ukraine, wanda ƙasashe guda biyun a yanzu haka suna cikin irin wani mummunan yanayi, wanda har yanzu zancen nan da nake muku ba su daina kai wa junansu hare-hare ba. Sai dai wato ƙasashen Turai kuma suna nema su ga sun rusa wannan yarjejeniyar da ake nema a yi. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a wata hira da aka yi ta talabijin a ƙasar Amerika, wanda aka yi masa tambaya shin ya yake ganin zai iya shigowa kuwa wato birnin New York na ƙasar Amerika, wanda dai idan ba ku manta ba Zohran Mamdani, wato sabon magajin birnin New York, ya yi masa barazanar kamu, wanda ya ce tabbas idan ya sake ya sa ƙafarsa a ƙasar New York na ƙasar Amerika, to tabbas zai sa a kama shi a ƙarƙashin wato hukuncin kotun ICC wacce ta ba da umarni ga kamu ga shi shugaban ƙasar wato Isra'ilan Benjamin Netanyahu, wanda shugaban ƙasar Isra'ilan Benjamin Netanyahu ya ce yana nan yana shirye-shiryen yadda za a yi ya shigo birnin New York, kuma zai shigo birnin New York duk da barazanar kamun. Sai dai mutane da dama suna ganin cewar Zohran Mamdani, magajin birnin New York, bai isa ya sa wato a kama shugaban ƙasar Isra'ilan Benjamin Netanyahu ba, tunda suna da kyakkyawar alaƙa da shugaban ƙasar Amerikan wato Donald Trump, inda al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu. Sai dai wato tambayar da za mu ajiye muku a nan, shin kuna ganin Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, zai iya taka ƙafarsa a birnin New York na ƙasar Amerika? To wannan dai ita ce tambayar da za mu ajiye muku, za ku iya ajiye mana ra'ayinku a comment section. Gwamnatin ƙasar Amerika tana ƙara matsawa gwamnatin Najeriya lamba akan cire dokar wato shari'ar addinin Musulunci a Najeriya, inda wato a Najeriya wasu jihohi guda 14 wanda wannan dokar za ta hau kansu, ko kuma in ce wato gwamnatin ƙasar Amerika tana buƙatar a cire wato waɗannan dokar na shari'ar addinin Musulunci a jihohin Arewa guda 12. Wanda daga ciki ƙasar Amerika ta nemi cewar har da rushe ƙungiyoyin Hisba da ke Kano, Bauchi da kuma sauran wato jihohi. Inda ƙasar Amerikan ta bayyana cewar tabbas matuƙar ƙasar Najeriya tana son ƙasar Amerika ta taimaki ƙasar Najeriya, to tabbas sai ta aiwatar da wannan lamari. Wanda ƙasar Amerikan ita ta tirsasa wato ministan tsaron ƙasar Najeriya wato a yayi resigning daga kan kujerarsa, wato Badaru Abubakar, wanda a yanzu kuma ta dawo kan shari'ar addinin Musulunci da kuma rushe ƙungiyoyin Hisba. Sai dai wato al'umma da dama suna ganin cewar ƙasar Amerika babu yadda za a yi ƙasar Amerika ta tsoma baki a cikin al'amuran cikin gida na Najeriya, wanda wasu suke wa kallon hakan a matsayin wani shirme da kuma wani abu ma da ba zai yiwu ba a nan Najeriya.
Wanda in dai aka ce za a cire wato shari'ar addinin Musulunci a Najeriya, to tabbas sai an yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya kwaskwarima. A wani ɓangaren kuma, yayin da wato matsalar tsaro take ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya, sabon ministan tsaro wato Christopher Musa ya shiga ofis a Abuja, inda ya fara ayyukansa gadan-gadan. Sai dai wato 'yan ta'adda suna nan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, inda wato gwamna wani ɓangaren kuma wato gwamnan Kano ya kai ziyarar gani da ido a wato a ƙananan hukumomin da ibtila'in 'yan ta'adda ya far musu. Wanda a cikin jawabin gwamnan jihar Kano ya yi alkawarin samar da jirage marasa matuƙa na drone-drone domin tabbatar da wato kariya da tsaron al'ummar jihar Kano, inda ya bayyana cewar zai siyo waɗannan jirage ne daga wasu ƙasashen wanda za a shigo da su domin tabbatar da tsaro da kariya da rayukan al'umma da dukiyoyinsu baki ɗaya. Inda wato a wasu jihohin irin su Borno da kuma wato Sokoto, 'yan ta'adda suna nan suna ta ci gaba da satar mutane har ma da kashe-kashe. Wanda sabon ministan wato Christopher Musa ya ba da umarni ga duk wani soja da yake Najeriya kar ya jira umarni an ba shi umarnin harbi a duk lokacin da ya ga ɗan ta'adda. Wato kar ya ce sai ya jira an ba shi umarni sannan zai yi harbi. Inda Christopher Musa ya bayyana cewar manoma dole za su koma gona su yi nomansu, sannan ya ƙara da cewar wato yara za su koma makaranta nan ba da daɗewa ba. Inda wato sabon ministan ya ɗauki alkawarin cewar wato matsalar tsaro ta kau a Najeriya, ko kuma in ce ta kusa ta kau a Najeriya baki ɗaya. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku da abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.